Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin gata, babi na 11. Zajila ce ta nisa haɗe da rarrashin Mom ta ɗauko mata ruwa ta sha, sannan ta ci gaba kamar haka. Da hakan ya wuce Kurmi wanda bayan kuɗin abinci da suturar jikin shi bai fita da komai ba. Daidai da gidan shi sai da ya saida sannan ya bar garin nan. Dad ya so taɓa kasuwanci da kuɗin da Alhaji Ibrahim ya ba shi ajiya, na nuna mai hakan bai dace ba. Sannan ya bar kuɗin ma'ajiyarsu ya ci gaba da juya nashi gwargwado, Allah ya buɗa mai hanyar samu ba laifi. Bayan shekara 4 da tafiyar shi ne mummunan saƙo ya riske mu cewa Allah ya yi mai rasuwa sanadiyyar gobara da ta tashi gidan da suke zaune, wanda wancan lokacin Dad ya so share maganar, sai da na takura shi kan cewar ya shiga mota ya je Kurmi don tabbatar da zancen. Hakan ya sa ya shirya ya je, wanda bai dawo ba sai da tabbacin duk wanda ke gidan bai fita ba, sanadiyyar wutar dare da ta tashi ba zato ba tsammani. Bayan rasuwar shi da wata 3 ne Dad ke maganar dukiyar marigayin, wanda sai da aka nemi malamai haɗe da takardar da ya rubuta na tabbacin tunda bai da kowa in ya rasu Dad ya ɗauki kuɗin. Hakan ya sa kuɗi suka zamo nashi. Da su ne ya buɗe kamfani da sauran abubuwan shi na kasuwanci. Dad ba mutum ne mai son siyan ƙadarori ba, wanda kullum ina mai ba shi shawara kan siyan filaye da kuma shaguna ya ba da haya. Maganar shi ba ta wuce yana da dukiyar da ba yaran shi ba har jikokin shi za su ci su raga wani abu daga ciki. To yanzu ga shi karon farko ƙaddara ta sauka kan kamfani. Kuɗin da aka ajiye akawun su ne ake cirowa ana larurorin yau da kullum. Daidai da gida daga wannan da muke ciki sai naku babu ko da filin da za a yi kiwon kaji a ciki. Duk wannan ba shi ne tashin hankali ba. Sai tahowar labarin tabbacin Alhaji Ibrahim yana raye. Don Alhaji Tahir abokin Dad da aka yi ɗawainiyar asibiti da shi, shi ya gan shi ra'ayil aini a Abuja, kuma ya ba shi tabbacin yana nan tafe kwanan nan. Ba Zajila da ake ba labari ba, ni kaina na ji wani abu. Cikin razana ta tayar da kai ta kalli Mom. Yana raye fa, to ya aka yi haka? Anya ko inda aka ce an yi gobarar nan yake? Tabbas an gan shi kuma shi ne, don har lambar Dad ya karɓa don ya kira su gaisa. Sai dai ko da ya kira ni na ɗauka muka gaisa, saboda Dad na wanka lokacin. Bayani na yi mai kan cewa Dad na asibiti bai da lafiya. Ba a kan komai ba sai don gudun kar ya kira Dad ya san da maganar ya yi silar tashin ciwon shi farat ɗaya, a koma sabuwar jinya. To, kin ji babbar damuwata da kuma tashin hankalinmu ni da Son, wanda muke neman mafita kafin abin ya zo ga kunnen Dad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hala Mom, kuɗin za su kai nawa? Cikin tsananin tashin hankali take maganar don ji take yi tamkar ita wannan musibar ta faɗawa. Kuɗin wannan lokacin za su kai miliyan 50. Kuma Son ya ce abin da ke cikin akawun ba za su biya kuɗin mutumin ba. Sannan ba mu da masaniya a kan komai. Yayin Zajala har sai ya shigo garin nan mun ji daga gare shi. Mom, ina da shawara ɗaya a kai in har hakan zai yiwu. Saboda a kammala kuɗin mutumin kamin ya iso. Zajila, ba mu da wata mafita ta kuɗi kuma babu wata ƙaddara da za mu saida mu cika mai kuɗin shi, shi ne abin dubawa. Mom, ko mu muke da ƙaddara da za mu saka kasuwa a biya komai cikin kwanciyar hankali ba tare da kowa ya ji mu ba. Ta wacce hanya, Zajila? Mom, gidanmu za a saka kasuwa a saida mu ko mu kuma mu dawo nan gidan mu zauna ɗayan part ɗin da ba kowa a ciki. Maganganunta ne ya sa ya ja birki ya tsaya don jin me za ta furta. Abin da ta faɗa ne ya sa ya ja ya turus. Me ya sa duk iya tunaninmu ni da Mom ba mu kawo hakan a zuwan mafita ba? Garin yaya ta fi mu nazari da hangen nesa? Lallai tabbas ba girma ne hankali ba, ba shekaru ne tunani ba. Da me yarinyar nan ke aiki cikin kwanyarta? Duk shi kaɗai ke yi wa kanshi waɗannan tambayoyin. Sanadiyyar mafitar da ya ji Zajila ta samo wanda iya nazarinsu ba su kawo hakan ba. Mom ce ta janyo Zajila ta rungume kan jin daɗi tana hawaye. Sai albarka take saka mata wanda take jin tamkar ta maida ta a cikinta. Kan irin son da take yi mata, da kulawa da dukkan damuwarta. Suna hakan ne ya sallama ya faɗo falon wanda da ka kalle shi za ka hango walwala, farin ciki, annashuwa kwance saman fuskar shi. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Mom, cikin farin ciki ta amsa fuskar ta sake. Sannu da zuwa, cikin sanyin muryarta ta furta hakan sannan ta wuce zuwa ɗakin Saudat da Mom. Ta gaya mata tana fama da zazzaɓi, kuma tana so ta ba su guri su gana da junansu. Bayan ficewarta ne Mom ta kai dubanta zuwa ga Al'amin haɗe da furta, ka fara ganin irin alkhairin da nake hango ma a cikin zamantakewarka da yarinya? Wallahi na yi imani da Allah da wata ce ko siyar da gidan ka ce za ka yi sai kun sha artabu da ita. In ma ba ta ce sai ka sake ta ba. Wannan zamanin da ake ciki mun kawo gaɓar da yawancin 'yan mata ba su cika yin aure saboda Allah ba.
Farko kana zuwa neman yarinya za ka ji ana faɗin da wace mota ya zo. Daga hakan sai ka ji iyaye na faɗin ai ko ki auri abinki an ce yana da hankali da natsuwa, nan ko natsuwar kuɗi ce, ba natsuwar Allah da Annabi ba. Ina mai baka shawara da ka riƙe yarinyar nan amana domin ta wuce ƙasƙanci yanzu daga gare ka. Ina sane da har yanzu babu wani ci gaba a cikin rayuwar aurenku saboda baƙar aƙidar da ka saka a zuciyarka na ƙyamatar talaka. Cikin razana da mamakin ina ta san irin zaman da suke yi ya sa ya tayar da kai ya dube ta. Kar ka yi mamaki kuma kar ka zargi Zajila da abin da ba haka ba ne ba. Don tun aurenku wata magana da ta shafe ka ba ta taɓa haɗa ni da ita ba. Na daɗe da fahimtar hakan tun ranar da muka je gidansu yi wa mahaifinta sallama. Kuma ko kukan da take yi na san da biyu take yin shi saboda akwai abin da ka yi mata. Yanzu dai dabara ta rage gare ka ta yadda za ka shawo kan matarka ku zauna lafiya. Don yanzu ka tabbatar da ita ba ƙashin yarwa ba ce. Ko da ta shiga ɗakin Saudat bacci take yi, hakan ya sa ta nemi guri ta zauna. Ta buɗe datar wayarta ta hau WhatsApp, yadda ta ji ana comment kan wani novel Al'adun Wasu, ya sa ta yi ta tambayar farkon book ɗin. Nan take aka tura mata saboda Mu Sha Karatu akwai kula juna. Datar ta rufe sannan ta hau karatun littafin. Sosai littafin ke saka ta nishaɗi da walwala. Dariyarta ce ta tayar da Sauda daga baccin da take yi. Haɗa idon da suka yi ya sa ta sha jinin jikinta saboda jiran saukar rashin mutunci kwando-kwando. Kafaɗarta ta dafa haɗe da furta, "Matar Buroda, me ya saka ki nishaɗi haka kike ta dariya?" Cikin sanyin jiki ta gaya mata har da nuna mata book ɗin. "Kai, an baro ki baya, ai ni yanzu kullum cikin zuba ido nake in matsu ba a turo ci gaban ba, saboda novel ɗin ya yi gaskiya ga dariya cikin shi sosai. Ai kuwa da zan iya da na ajiye karatun har ta gama duka, saboda ban son jira gaskiya matsuwa nake yi. Ni ko na fi so ana yi ina bi, ko don 'yan comment da suke baka labari kuma ban iya karatu in yayi yawa. Tab, ai ina ga babu group ɗin da suka kai Mu Sha Karatu comment. Kuma ga su da kula juna gaskiya. Oh, kin ga na manta, ya jikinki? Ai na ji sauƙi sosai don kan ya daina ciwo." Hakan suka zauna suna ta hira, wanda ni kaina na yi mamaki. Zaune yake jigum yana sauraron maganganun Mom haɗe da nazari kansu, duk jikin shi ya yi sanyi. Abu na gaba shi ne, ka ga dai yadda Allah ya sako mana jarabawa farat ɗaya, wanda ba mu yi zato ba kuma ba mu yi tsammani ba. To ya kamata a ce ka natsu ka san me duniya take ciki. A wancan lokaci in har ina lurar da kai wasu abubuwan sai dai ka riƙa biyar zugar mahaifinku na ruɗin dukiya. Yanzu ga shi duk taƙamarku da ji da kanku da izzarku ta rushe lokaci guda, wanda ba ku da wata dabara sai yanda wanda ya ba ku ya yi da ku. A zamantakewar rayuwa ana so mutum ya san kima da darajar ɗan adam, ba a kan komai ba sai don gamawa da duniya lafiya. Wanda ka gani talaka haka Allah ya so ganin shi, ba don ba ya son shi ba ne ba, sai dai bambancewa tsakanin rayuwa da kuma hankalta. Yanzu ka duba ka gani yadda Allah ke baiwa kafiri kuɗi ya hana wa musulmi, kuma fa ba don ya fi son kafiri ɗin a kan musulmi ba. A'a, don ya gwada ƙarfin ikon shi ne da kuma tsara abubuwan shi yanda ya so. Da wuya ka ga kafiri yana fama da talauci tamkar musulmi. Koyaushe za ka gan shi cikin jin daɗin rayuwa, to wannan jin daɗin na duniya shi ne ribar su gaba ɗaya, saboda lahira jahannama ce mazauninsu. Sannan ka yi nazarin wace sana'a ta dace ka fara saboda yanzu zama haka kawai ba naka ba ne, don ka ga kai ne babba kuma ka ga yadda mahaifinku yake. Ko babu ciwo akwai yanayin girman da ya kamata ka ɗauke wa mahaifinka wasu abubuwan. Ba matsala Mom, bari zan binciki Imran da Salisu gobe mu yi shawara. Daga nan a samu mai sayen gidan, in an kammala kuɗin sai mu ga abin da ya yi saura sannan a san sana'ar da za a kama. To Allah ya sa a fara a sa'a, amin, ya furta a taƙaice, haɗe da dogon nazari na rayuwar shi. Duk waɗannan abubuwan da Mom ke jerowa har ga Allah ya san haka ne. Amma me yasa a wancan lokacin bai yi duba zuwa gare su ba? Giyar kuɗi. Hakan wata zuciya ta ba shi amsa. Lallai tabbas ya yarda da hakan. Saboda ya san in can inda aka fito ne ba zai tsaya ya saurari Mom ba har maganar ta yi tasiri a kan shi ba kamar yanzu. Bayan sun gama tattaunawa ne ya ƙarasa wurin Dad suka gaisa ya mai ya jiki. Sannan suka ɗan taɓa hira duk da ba magana mai tsawo yake iya yi ba sosai. Washegari. Wata shawara ce ta yanke a ranta bayan ta kira Salma ta gaya mata abin da ke faruwa, inda ita ma ta tausaya mata sosai haɗe da ƙara ƙarfafa mata gwiwa kan abin da ta yi. Bayan ta gama breakfast ne ta jera a dining table sannan ta faɗa wanka ta fito ta kimtsa. Sanin cewa yanzu yana gurin Dad ya sa ta shiga ta kimtsa ɗakin nashi kamar kullum. Sannan ta fito ta ci abinci. Ƙarfe 11 ta fita zuwa gidan Shema'u maƙociyarta. Yau wace rana Zajila a gidan nan, cewar Shema'u.
Kai anty, shaidar da za ki yi min kenan, yanzu fa zuwa na na uku kenan gidan nan. Ai gara ni, ke fa zuwan ki biyu. Da hakan dai suka gama zolayar juna sannan suka gaisa. Jigum ta yi kamar kar ta furta abin da ya kawo ta, sai kuma take tunanin duk duniya bayan Salmat babu wanda za ta iya gaya wa halin da take ciki bayan Shema'u ɗin, saboda ta yaba da hankali da natsuwa irin tata. Kuma ba mace ce mai yawan surutu ba, ga alama za ta yi riƙon sirri, kuma ga shi za ta girme ta da kusan shekara 6 ko 7. Sai da ta gama nazarinta, Shema'u na gurin kawo mata ruwa da ɗan lemu. Ta dawo kenan take furta mata abin da ke tafe da ita kan ta yi mata magana da masu sayen kayan ɗaki. Ke ko Zajila, me zai kai ki siyar da kayan ɗakin ki? Duka fa aure ko wata 4 bai yi ba za ki siyar da kayan ɗaki. Nan ta kora mata bayanin abubuwan da ke faruwa sannan ta ba ta tabbacin za ta sa a nemo masu siya. Kin ga ko ban yi mutunci ba wallahi ban shiga yi wa Mom Allah ya tsare gaba ba da abin da ya faru. Baban su Tahir dai ya je dubiya sau biyu. Yanzu ko daga nan can zan shiga, ina ga bara in ɗauko hijab ɗina mu je tare in dawo. Hakan suka fice suna zuwa gidan su Al'amin Shema'u ta yi jaje da Allah ya tsare gaba ta koma gida. Su Imran suka samo masu sayen gida aka yi ciniki suka saida, inda Al'amin ya nemi su ba shi kwana 2 ya kwashe kayan shi daga gidan. Da hakan suka fice zuwa gidansu shi da Hisalis. Kamar yadda Shema'u ta yi alƙawari, hakan ya sa ta nemo masu siyan kayan ɗaki aka dace da masu siyan cikin daraja. Zajila ta saida kayan kicin sai kayan falo da keken ɗinki kawai.
Kawai ta bari. Ɓangaren Al'amin kuwa ya je gida gurin Mom sun tattauna yadda abubuwan suka kasance. Sannan ya ɗora da gaya wa Mom ta sa a gyara musu ɗayan fat ɗin, gobe da safe zai samu waɗanda za su kwaso masu kayansu. Da hakan ya wuce gidan shi. Motsi ya ji a kicin alamar Zajila na ciki. Yana son ya shiga ya gaya mata ta kimtsa kayanta zuwa gobe za su koma gidan Mom, kuma yana jin nauyin yadda zai yi mata magana. Saboda tun zamantakewarsu maganar arziki ba ta taɓa haɗa su ba. Hakan ya sa ya tunkari kicin ɗin gaban shi na dukan tara-tara. Alamar mutum ta ji a bayanta ta juyo ta gan shi tsaye. Ya jingina da ƙofa ya sako mata ido. Sannu da zuwa. Cikin sarƙewar murya da in'ina ta furta hakan. Da sakewar fuska ya amsa mata sannan ya ɗora da cewa, kar ki yi girkin dare saboda yau za mu yi fakin kayanmu. Gobe a kai su can don an sayar da gidan kamar yadda kika buƙata. Ba matsala, Allah ya kai mu lokacin. Da hakan ya wuce ɗakin shi. Bayan ta gama girkin ne ta ajiye mai nashi ta ɗibi nata ta ci. Sai ta yi zugum tana so ta je ɗakin shi ta haɗa mai kayan shi guri ɗaya. Amma ba ta son abin da zai haɗa ta da shi guri ɗaya. Kuma ta san yanzu yana ɗakin bai fita ba. Hakan dai ta daure ta nufi ɗakin shi. Ta fi minti 5 bakin ƙofa tana saƙa yadda za ta shiga ɗakin. Jin motsin zai fito ya sa ta ƙwanƙwasa ƙofar. Mamaki ya hana shi buɗe ƙofar ya yi zurum. Sai da ta buga a na ukun sannan ya murɗe ƙofar. Ya raɓa gefe ɗaya. Tare tsaye ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Sannan ta furta, kayanka ne zan haɗa ma. Hanya ya ba ta alamar ta shiga ɗakin. Ƙofar ya rufe ya dawo ciki shi ma. Ganin hakan ya sa gabanta ya ba da daram saboda ta zata fita zai yi don da shirin shi ta gan shi. Hala kin kammala naki kayan guri ɗaya? Tambayar ce ta doki dodon kunnenta. I, ta furta a gajarce. To bara in kama maki aikin saboda suna da yawa. A da ka wuce kawai, ai zan iya tunda ba girkin dare zan yi ba. Ta furta hakan ne saboda ta fi son ya fita ya ba ta guri. Ta yi aikinta za ta fi samun sakewa. Amma ta san zaman shi zai takura ta. Shi ma ɓangaren Al'amin gidansu ya niyyar zuwa ya turo Saudat a zuwan za ta kama ma Zajila haɗa kayan. To ya san in har ta zo to Zajila za ta kama su yi aikin tare ne. Amma da ta nuna za ta yi ne ya sa ya fasa fitar. Nan dai suka zauna jigum ba mai magana. Shi ya yi ƙarfin halin buɗe wardrobe yana jido kayan shi yana ɗorawa saman gado. Sannan ya ba ta umarnin ta ɗauko akwati na ta jera kayan a ciki. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin yawan suturar shi, kama daga manyan kaya zuwa ƙanana. Ɓangaren turarukan shi suka koma ana jibga su guri ɗaya. Ta ɗauko wani turare za ta ba shi ya saka a wata jaka, karaf hannunsu ya haɗu guri ɗaya. Wani shock ne suka ji ya sa cikin sauri dukansu suka janye hannunsu, kowanne a tsammanin shi ɗayan ya riƙa. Hakan ya sa kwalbar ta sauka ƙasan tiles. Ji kake yi taras. Da sauri ta ja baya, sai ga ƙafarta saman kwalbar da ta fashe ta watsu a gurin. Ƙara ta saki da ƙarfi ta riƙe ƙafar tana yarfa hannu. Da saurin shi ya zo gurinta, ya ba ta umarnin ta zauna bakin gado.
Da ƙyar ya samu ta tsaya ya cire mata guntun kwalbar inda jini ke ta zuba. Nan ya samu ya yi mata dressing gurin haɗe da dubanta. Irin yadda take zubar da hawaye tana cije leɓe haɗe da rintsa ido. Nan ya bar ta ya je ya kwashe kwalbar ya ƙarasa haɗa kayan.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.